الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi da muka haɗu a masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. 2 ga watan Ramadan shekara 1442 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, 14 kenan ga watan 4 na shekara ta 2021 miladiya, inda muke ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma da kuma tafsirinsa daga cikin wannan sura mai albarka, Suratu Yusuf alaihi salam. Jiya mun yi darasi na farko wanda ya ƙunshi muƙaddima da bayani na wato gabatarwa akan wannan sura. Yau in Allah ya yarda za mu shiga farkon wannan sura, sannan mu ji abinda Allah maɗaukakin sarki ke koyar da mu na daga bayanai da kuma shirya. Allah ya datar da mu mu fahimta daidai, mu yi aiki da daidai, kuma mu samu lada mai kyau. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين.
Na'am.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن.
Na'am.
وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Ra. Ubangiji maɗaukakin sarki bayan bismillah ya ce Alif Lam Ra. Allah shi ya fi sanin me yake nufi da Alif Lam Ra. Tilka ayatul kitabil mubin, waɗannan ayoyi ne na littafi mabayyani. Inna anzalnahu qur'anan arabiyya, lallai mu mun saukar da shi a matsayin Alƙur'ani balarabe, la'allakum taqilun, domin ku hankalta. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasas, mu muke baka mafi kyan labarai, mu muke labarta maka mafi kyan kissoshi, bima auhayna ilayka hadha alquran, da abunda muke maka wahayinsa ko muka yi maka wahayinsa na wannan alqur'ani. Wa in kunta min qablihi laminal ghafilin, alhali gabanin wahayin wannan alqur'ani gare ka, ka kasance cikin waɗanda ba su san komi ba dangane da wannan kissa da muke baka. Ubangiji maɗaukakin sarki ya buɗe wannan sura da waɗannan harufa guda uku, alif da lam da ra. Ba wannan ne kaɗai Allah maɗaukakin sarki ya buɗe sura da ita da irin wannan ba, har surori 29 Allah ya musu haka a cikin Alƙur'ani. Waɗansu malamai suka ce Allah ya yi haka ne domin ya ƙure mutane, ya nuna musu ba za su iya ƙure Alƙur'ani ba wajen sani, kuma don ya nuna musu Alƙur'ani ya gagari kowa, kamar yadda ya gagari mutane wajen iya ƙirƙiro kwatankwacinsa, haka kuma ya gagare su wajen gane komi da yake ciki. Sai dai ka gane iya abin da za ka gane wanda Allah ya baka dama, wani abun kuma ka bar shi ya koma cikin ilimin Allah. Wannan shine galibin malaman tafsiri ke cewa hurufun muqatta'atun lidilalati ala i'jazil Qur'an wala ya'lamu ta'wilaha illa Allah. Ba wanda ya san haƙiƙanin ma'anansu sai Allah. Waɗansu malamai suka ce waɗannan harufa da ake buɗe surori da su asalinsu suna cikin mutashabihul Qur'an. Wato a cikin Alƙur'ani Allah ya ce kashi biyu ne, akwai ayatul muhkamatun hunna ummul kitab, ayoyin da muhkama ne waɗanda kowa idan dai yana da ilimi da ganewa yana iya fahimtar ma'anarsu, kuma daga kaji zancen zaka gane mai zancen yake nufi, hukunci ne yake umarni a yi ko yake hani a bari, labari ne yake bayarwa ko kuma Wato wani abu ne da yake so a ƙudurta a zuci na yarda da imani yake faɗa. Waɗannan su ne ayatun muhkamat. Amma waɗansu kuma ayoyin Allah ce musu wa ukhar mutashabihat, su kuma waɗansu waɗanda suke da rikitarwa ne wajen ma'ana, waɗanda suke da wato ma'anoni waɗanda suke ɓoye ba kowa ke iya ganewa ba. To sai suka ce irin waɗannan harufa suna cikin waɗanda ba a gane ma'anoninsu, haƙiƙanin ma'anansu Allah ne ya sani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce huwa alladhi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamat hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha min ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Ba wanda ya san haƙiƙanin tawilinsa sai Allah. Suka ce irin waɗannan ayoyi suna ciki. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullu min indi rabbina, waɗanda suka zurfi a cikin ilimi za su ce kawai mun yarda daga Allah yake kuma mun yi imani da shi. Suka ce haka ake yi ma irin waɗannan ayoyi. Cikin sahabbai da suke da irin wannan fahimta akwai Abubakar, Allah ya ƙara yarda gare shi, akwai Umar, Allah ya ƙara yarda gare shi, akwai Uthman, Allah ya ƙara yarda gare shi, akwai Ali, Allah ya ƙara yarda gare shi, akwai Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya ƙara yarda gare shi, da wasu cikin sahabbai, musamman cikin dattijan sahabbai, suka ce waɗannan ayoyi ka bar su wa Allah, shi ya san ma'anar waɗannan harufa. Suka ce ai ba komi ne za a ƙure saninsa ba, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ƙwayoyinsa na ƙur'ani suka buwayi mutane wajen iya samar da su, haka ya dace a ce akwai ayoyin da sai dai a bar su wa Allah, amsar su sai Allah ya sani. Amma ka ce komi za a gama sani, a'a, irin waɗannan suna ciki. Suka ce ai hikimar da take ciki ita ce Larabawa an san su da fasaha da ƙwarewa wajen iya zance, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo don ya ƙure su akan wannan. Dukkan zancen da za su yi da Larabci da waɗannan harufa ake amfani. To amma ga shi da harufan aka ɗauki ɗaya, biyu, uku aka jera, ko wani wuri a ɗauki ɗaya, ko wani wuri a ɗauki biyu, ko a ɗauki uku ko huɗu ko kuma biyar, amma dukkansu wato inda za a haɗa su a jera su su zama kalma ko su zama jimla ko su zama wato faƙara, sentence kenan, abin nan, ko su zama paragraph, za ka iya sharhinsu. Amma ga su a ƙwaya ɗaiɗai in ka isa ka yi sharhinsu. Sai aka ce ma'anarsu shine a nuna maka ƙur'ani ya zama gagara koyo, ya zama mai iya ƙure mutum. Waɗansu kuma suka ce a'a, duk cikin Alƙur'ani ba abin da Allah ya saukar mana wanda babu ma'anarsa, sai dai alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu, wani ya sani wanda bai sani ba ya shiru. Amma suka ce Allah Maɗaukakin sarki ba zai saukar da Alƙur'ani ya ce wa nazzalna alayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, mun saukar maka Qur'ani don ka yi bayani wa mutane abin da aka saukar musu. Allah kuma ya saukar musu da alif lam mim, alif lam ra, kuma ka ce ba a san ma'anarsa ba. Suka ce a kai dai ka ce baka sani ba, amma wani ya sani. Wane ne wani? Sai ya yi ƙoƙarin ganewa. Kuna fahimta ko? Suka ce kuma Allah ya ce innahu laqaulun fasl, Allah ya ce kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat. Allah ce duk Alqur'ani a bayyane yake, kuma gashi yanzu mun karanta tilka ayatul kitabil mubin. Suka ce ya za a ce mubin kuma a ce akwai abin da ba a san ma'anarsa ba? Suka ce kayi ƙoƙari kayi ijtihadi kana iya ganowa. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara yarda gare shi da babansa, kamar yadda al-Imam Suyuti a cikin Ad-Durrul Mansur ya rawaito daga gare shi, yayi ƙoƙarin fassara waɗannan harufa. Yace in ka je dukkan sunan rumuz ne, symbols ne da suke zama a madadin sunayen Allah. Allah ne yake nuna buwayarsa sai ya buɗe sura da sunayen da suke nuna Allah Maɗaukakin sarki ya buwaya, ya ɗaukaka, ya gagara. Suka ce in ka ji Allah ce alif lam mim, alif ɗin yana matsayin ana, lam yana matsayin Allahu, mim yana nufin yana matsayin a'lam, mimun ɗin ƙarshen kenan, ana Allahu a'lam, ni ne Allah da nafi kowa sani. Yace in ka ji Allah ce alif lam ra, ma'anansa ana Allahu ara, ni ne Allah mai ganin komi da kowa. Suka ce in ka ji Allah ya ce qaf, yana nufi alqadir, ni ne da na isa na gagari kowa.
In ka ji Allah ya ce sad, yana nufi as-sabur, Allah mai haƙuri. In ka ji Allah ya ce nun, yana nufi an-nur, Allah mai haske. To wannan shine ƙoƙari da ijtihadin waɗansu. Amma in ka tattara gaba ɗaya da ijtihadin nasu da waɗanda ma ba su yi ƙoƙari ba, duka za ka gama ka ce Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Allah shi ya fi sanin haƙiƙanin ma'anar da yake nufi da irin waɗannan harufa. Za ka ji su a cikin Alƙur'ani a surori daban-daban har 29. A wani wuri Allah yakan yi da harafi ƙwaya ɗaya, ya yi su a sura uku, da qaf da sad da kuma nun. Wani wuri kuma Allah ya yi amfani da harafi guda biyu, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi a wurare har guda tara Alƙur'ani. Za ka fara da alhawamimu sit ko alhawamim asit, dukkan sunaye, dukkan surori masu hamim, tun daga kan suratu Ghafir har zuwa suratul Ahqaf. Sai ka hada da suratu Taha da suratu Namli Tasin da kuma suratu Yasin wal Qur'anil Hakim. Waɗannan su ne masu harafi biyu. Sannan akwai masu harafi uku, kamar alif lam mim a suratul Baqara da suratu Ali Imran da suratul Luqman da suratul Sajda da kuma suratul Ankabut. Akwai kuma alif lam ra, kamar wannan surar da muka yi, suna jere tun daga kan suratu Yunus har zuwa kan suratul Hijr, duka alif lam ra. Sannan akwai kuma wato abin nan surori su kuma da aka buɗe su da wato yawa. Sannan sai kuma masu tasim mim, kamar suratul Qasas kenan da kuma suratul Shu'ara. Sai kuma waɗanda aka buɗe su su guda biyu da harufa guda huɗu, su ne guda biyu da alif lam mim sad farkon suratul A'raf da alif lam mim ra farkon suratul Ra'd. Sai kuma waɗanda suke da harufa guda biyar, su ma su biyu, da kaf ha ya ayin sad suratu Maryam da kuma hamim ayin sin qaf suratu Shura. Waɗannan su ne surori guda 29 waɗanda Allah ya buɗe su da irin waɗannan. In ka karanta su, sawa'un ka ga wanda ya yi ƙoƙarin leƙo ma'anarsu ya ƙara maka imani a kai, ko kuma baka gano ba ya ƙara maka imani cewa Allah yana da ilimin da ya zama sirri a gare shi, ba kowa zai iya bankaɗowa ya gano ba, sai ka ce Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. An fahimta? Sai Allah ya ce tilka ayatul kitabil mubin. Waɗannan da kaji ana karantawa, tilka yana nufi hadhihi ayatul kitabil mubin, ay hadhihi al-ayatul matluwatu alayka fi hadhihi sura min dimni ayatil qur'anil mubin. Waɗannan ayoyi da kaji ana karantawa a cikin wannan sura ko waɗanda zaka ji suna cikin waɗansu ayoyi ne na littafi mabayyani wanda dukkan abin da ke cikinsa dalla-dalla ne. Allah Maɗaukakin sarki baya faɗan wani abu a ɓoye, duk abin da Allah zai faɗa a fili yake. Innahu laqawlun fasl kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce masa al-mubin, mai bayyanawa, bi ma'ana alwadihu fi mashtamala alai, dukkan abin da Alqur'ani ya kunsa a fili yake. Shi yasa in wanda yake karanta Alqur'ani zai karanta Alqur'ani ya yi tafsirinsa, to dole ya fito da abu dalla-dalla, ba kudundune, ba noke-noke, ba ɓoye-ɓoye, a fito da abu fili. Idan an ce haramun ne, ka ce haramun, an yadda ko ba a yadda ba haramun ne. In an ce halal ne, ka faɗa cewa halal ne. Idan kissa ce, ka faɗa. Alƙur'ani da yake kunshe da dukkan waɗannan abubuwa, halalun, haramun, muhkamun, mutashabihun, bashirun, nadhirun, qissatun, idatun, matsal, abubuwa guda tara da suke cikin Alƙur'ani, ko na a fili yake. Ko ka ji an ce abu kaza haram, ko ka ji an ce abu kaza halal, ko ka ji wata aya ta zama muhkama ko ta zama mutashabiha, ko wata ayar ta yi maka albishir ka ji daɗi, ko ta ayar ta razane ka karazana. Bashirun, nadhirun, qissatun, wata ayar ta baka kissa na labari, izatun, wata ayar ta yi maka wa'azi, mathalun, wata ayar kuma ta buga maka misali. Wannan shine abin da ke ƙunshi a cikin Alqur'ani, kuma mubin, a bayyane yake. Allah ce inna anzalnahu qur'anan arabiyya, lallai mu mun saukar da wannan Alqur'ani, mun saukar da shi a matsayin qur'anan.
Don ya zama wato Alƙur'ani ne abin karantawa ne arabiyyan da harshen Larabci. La'allakum taqilun, domin ku hankalta, ai la'allakum tafhamuna ma'ani, don ku fahimci ma'anoninsa. Shi yasa aka saukar da shi da Larabci, saboda harshen Larabci shine harshe mafi fasaha a cikin dukkan harsunan duniya. Sai Allah ya zaɓi Alƙur'ani ya zama da Larabci, saboda babu wani harshe da zai iya fito da fasahar Larabci, ai fasahar Alƙur'ani ta gagari mutane, kuma ka ji in kana karantawa akwai zauƙi da zaƙin mazallakan da ba za ka ji a kowane irin yare ba sai dai da Larabci. Shi yasa Allah ya zaɓe shi ya zama Ƙur'anan Arabiyyan. Kuma Alƙur'ani yadda ya kasance Arabiyyan, Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya zama balarabe, ya zaɓi Alƙur'ani ya zama balarabe, ya zaɓi kuma shari'ar musulunci ta zo da harshen Larabci, wanda yake nuna fifikon harshen Larabci akan kowane yare a duniya. Ko kaƙi ko kaso, ka san da cewa idan ba Larabci ne ya fi ba a wurin Allah, Allah ba zai zaɓe shi ya sa mishi Alƙur'ani da shi ba. Allah ba zai zaɓi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wa wani yare ba inda ba don yaren shi ya fi sauran yaruka ba. Don haka lallai Larabci shi ya fi kowanne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Allah ya ce wa laqad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathalin la'allahum yatadhakkarun qur'anan arabiyyan ghayra dhi 'iwajin la'allahum yattaqun. Allah ya ce walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatu a'jamiyyun wa arabi qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Allah ya ce alqur'ani da Larabci Allah ya saukar da shi. Wannan yake nuna buƙatar kowane malami da kowane ɗalibi a addinin musulunci ya koyi Larabci. Kuma harshen Larabci Allah ya sa yana da sauƙi, tunda Allah ya sa addinin musulunci da shari'arsa da kuma Alƙur'ani suka zama da Larabci, kuma Allah ya sauƙaƙa Alƙur'ani, walaƙad yassarna alƙur'ana lidhikr. To harshen Larabci ma yana da sauƙi, sai dai in baka koya ba. Ba uzuri ba ne a wurinka ka iya yarika sama da ɗaya, sama da biyu bayan yaren mahaifiyarka kuma ka kasa iya Larabci. Duk wanda kaga ya kasa iya Larabci bai koya ba ne. Ka ɗora wa kanka cewa ina so in iya yaren manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, in Allah yadda zaka iya. Kuma ka nemi ka ɗauki matakai da suka dace, irin matakan da zaka bi ko irin matakan da ka bi ka ci turanci saboda kana neman jami'a, kake kuma bi saboda wato kana son wane, kana fahimta, kana so ka ji yarensa, kake tsintar kalma ɗaya kalma biyu. Shin baka son manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam? Yanzu inda zaka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko a mafarki ne yayi maka magana, da wani yare zai maka magana? To don Allah in baka iya Larabci ba, me zaka ce masa? To ko don abin da zaka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yar hira a cikin mafarki, dan Allah ka koyi Larabci. Don haka ku sa kishi a kanku, musamman matasa da kwakwalenku suna ja, kuma in ka sa za ka iya, wallahi ka sa shauƙi cewa kana so ka iya Larabci, amma ba ka iya yare sai ka ji kana son yaren. Shauƙinka ga yaren da shauƙinka ga ma'abota da suke magana da harshen shi zai sa ka ji ka iya. Akwai hadisi duk da bai inganta ba amma zai muku amfani, wanda al-Imam al-Hakim ya rawaito a cikin al-Mustadrak daga Abdullahi dan Abbas cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ahibbul araba li thalath, ya ce ku so Larabawa ko don abu uku. Li anni arabi, ni ba larabe ne. Wannan hadisin gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Wal qur'anu arabi, al qur'ani ma ba larabe ne, gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Abin da ke da shakka a ciki shine wa kalamu ahlil jannati arabi, kuma a aljanna ma da Larabci za a yi yare. Yanzu don Allah an je aljanna kai da Hausa kace so a yi? Yanzu aka barka aka ce maka a yi tankaɗe da rairaya a tace tsakanin yaruka, kai kanka a baka cewa wani yare ka zaɓa a ce za a yi a aljanna, don Allah wanda za ka zaɓa? Kai kanka ba za ka zaɓi yaren garinku ba. Ana fahimta ko?
Ibn al-Qayyim yake faɗa a cikin Nuniya, walaqad ata atharun bi anna lisanahum bil mantiqi al-arabiyyi khairi lisani. Yace ya zo athar, shi yana nufi wannan athar din wanda an ruwaito shi daga sahabbai da yawa, amma duk da cewa yayi ishara a gaba cewa riwayar bata inganta ba, amma ma'anarsa tana da kyau domin kwadaitar da mutane akan larabci. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, a cikin Majmu'u Fatawa yake cewa saukar da Alqur'ani da Allah yayi da larabci, da sanya bayanin Alƙur'anin da Allah ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani da tafsiri, kuma sai yayi da larabcin. Ai ba da wani yare ya fassara Qur'ani ba sai da me? Sai da larabcin. Yace da kuma mutanen da ya zauna da su, waɗanda su suka fara koyon shari'ar, kuma su suka fara yin addinin, suka zama su ma da yaren suke magana. Sannan dukkan abubuwa na dawawin na ilimi na musulunci sai aka rubuta da larabci. Wannan ya nuna cewa ba ka iya yin addini sai da larabci. Shi yasa kana yin kabbara da larabci zaka fara, kuma har ka gama da larabci zaka yi. Waɗannan da kuke ganin su a video clips sun yi sallah da yaren garinsu, waɗannan sun yi hira ne kawai da su da shaidan, wallahi ba sallah ba ce. Da ga mutum ya yi haka da yaren garinsu, menene ma ake cewa Allahu akbar, oho, sai ya karanta Fatiha da yaren garinsu, ya yi ruku'u da yaren garinsu, ya tashi da yaren garinsu. To wannan ya gama yaren garinsu ne, ya tashi a garinsu, amma ba sallah ba. Ana fahimta ko? Babu wani abun da zai zama addini sai irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ko ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Shi ko ba a taba ganin sa yana sallah da wani yare ba sai da larabci. Don haka kalubalen ku, lalle kowa ya iya larabci. Allah madaukakin sarki ce la'allakum taqilun, saboda ku hankalta. Wannan ya nuna cewa wato mutane za su fi fahimtar abun idan da larabci ne. Wannan kuma ya nuna cewa ashe mutum ba zai gama hankaltar me ke cikin Qur'ani ba sai ya fahimci larabcin. Shi yasa mutum yana iya katobara a wajen tafsiri, yana iya soki burutsu a wajen sharhi, yana iya kame-kame a wajen fikihu saboda rashin fahimtar larabci. Don Allah ce la'allakum taqilun, saboda ku hankalta, ku gane ainihin abin da ke ciki sai da larabci. An gane ko? Don haka lallai ne koyon larabci a wurinmu ya zama dole a matsayinmu na musulmi. Kuma dama Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana cewa ba kowa ke iya hankalta ya gane ba, wato sai wanda ya ilimi. Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Sai masu ilimi ke iya hankalta. To hankaltar nan kuwa da zaka iya ta har ta maka amfani, dole sai an haɗa ta da larabci, domin da shi ne aka saukar da yaren, da shi aka saukar da alkur'anin da kuma shari'a. Kuma akwai mutumin da zai zama yana magana ko yana sauraron magana, amma baya making sense a maganarsa, ko kuma abin da ake faɗa bai gane ba saboda rashin hankalta, wanda kuma hankaltar tana da alaƙa da gane yaren. Wa matsalul ladina kafaru ka matsalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nida'a summun bukmun umyun fahum la ya'qilun. Kaga al'aql bai tabbata ba gare su saboda abin da mutum baya ganewa, la yasma'u illa du'aan wa nida'a, sai dai mutum ya riƙa jin holokon zance amma baya fahimtar me ake faɗa a ciki. To wannan duk yana da alaka da Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun, domin ku hankalta ku gane shi haƙiƙanin ganewarsa, to ya kamata ya zama kuna da larabci. Sai Allah madaukakin sarki ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas. Allah ce mu muke baka labari mafi kyan labari. Alƙur'ani mustamilun ala ahsanil Qasas. Alƙur'ani ya ƙunshi mafi kyan labari. Me yasa Alƙur'ani labaran da suke cikinsa suka zama ahsan? Duk da cewa akwai labarai a littattafai, akwai labarai a bakuna, akwai labarai a tashoshi da kabobi, akwai labarai a cikin kowane civilization, amma labarin cikin Alƙur'ani Allah ce shine ahsanul Qasas. Saboda a cikin Alƙur'ani duk kisar da Allah zai baka, zai baka ne ala wajihin ahsan, bisa fiskar da tafi kowace kyau, kuma kyanta yana bayyana ne wato abin nan fi halawati alfazihi Wa balagati ma'ani, sannan kuma wa sidqi akhbarihi. Abin da yake cikinsa na daga lafuza, in ana karantawa zaka ji shauki da daɗi. Idan wani yana wani yaren da baka ji, sai ka ji baka jin daɗi. Amma ko baka jin larabcin, ana karanta Ƙur'ani sai ka ji kana jin daɗinsa. Babu wani yare da zaka je yana maka daɗi in dai baka fahimtar yaren, sai Alƙur'ani. In ana karanta shi, ko baka gane shi, zaka ji akwai daɗi, akwai halawa a cikin lafazansa. Sannan na biyu kuma akwai balaga a cikin ma'anoninsa. Za ga kalma ɗaya ana ciro, ana zaƙulo ma'anoni da fa'idoji, irin abin da za a rubuta ne a littafi na labarai, sai a cika shafuka daga bango zuwa bango, amma ba a iya rubuta ma'anar da wannan kalma ɗayan ta bayar ba, saboda balaga da take cikin Alƙur'ani. Shi yasa Allah ya ce ahsanul qasas. Sannan kuma kowane labari da ka gan shi a duniya wanda aka bayar, yahtamilu sidqa wal kadhib, ya ta iya akwai gaskiya, ta iya akwai ƙarya, ta iya an haɗa duka biyun ne a ciki. Amma Alƙur'ani tsagwaron gaskiya ne zalla. Wa man asdaqu min Allah haditha, babu wanda ya fi Allah faɗar gaskiya. Shi yasa Allah ya ce labarinsa ahsanal qasas, shine mafi kyan labari. Alqasas asalin ma'anarsa shine at-tatabbu', shine bin diddigi, saboda labaran da Allah ke bayarwa labarai ne na keke da keke. Sai kaga Allah ya shiga ya ba da wani abun da inda ba don Allah ne ba da labarin ba, ba yadda za a yi ko sahibul qissa ko shi wanda aka yi da shi abun ba zai iya ba da labarin ya zakulo wannan fa'idar ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce shi nasa ahsanul qasas, saboda kamar da muka ce asalin ma'anan alqissa shine at-tatabbu', bin abu diddigi. Wa qalat li ukhtihi qussihi, bi ma'ana tatabba'i ahwalahu, ki riƙa bin sa sau da kafa, kina bin diddigi har ke kinga ina za a je da shi. To kaga alqasas da Allah ya ce yana bayarwa na cikin Alqur'ani, duk zaka ji Allah madaukin sarki ya ce kissa ce. Wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusul, nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq. Sai Allah ya ce kissa ce, wato wanda yake binta mataki mataki, daki daki, sannan kuma ake shiga cikin kololuwar zance da kuma a shiga cikin ƙarƙashin ƙasa a bankaɗo duk wani abun da yake ɓoye, wanda duk Allah ya nufaci mu sani, sai kaga Allah ya gaya mana a cikin kissa ta Alƙur'ani. Bima auhayna ilayka hadha alquran, saboda abin da muka maka wahayinsa. Wannan ba'un din sababiyya ce, bi ma'ana bi iha'ina laka hadha alquran, saboda wahayin da muka maka na wannan Alqur'ani. Allah ya ce hadha alqur'ana, wannan hadha din fi mahalli nasbil maf'ul ne. To alqur'anan kuma sifa ce ta wannan hadha din, ko kuma ya zama na'at ne nasa, shi yasa ya zama shi ma alqur'ana mansubun kama anna ismal isharati mansub. Wa in kunta min qablihi la min al-ghafilin, duk da cewa gabanin Alqur'ani kana daga cikin marafkana, marasa sani ga wannan kissa. Shine abin da ya bambanta wato gaskiyar annabtar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙaryar annabtar annabawan ƙarya. Annabin ƙarya in ka zo ka same shi a lokacin da ka same shi da gobe in ka zo ka same shi, duk matsayin ilimin iri ɗaya ne, bai ƙaru ba. Shine zai zauna cikin dare ya ƙirƙiro abin da zai ƙirƙiro, sai ya ce an masa wahayi an ce a yi kaza ko kar a yi kaza. Amma shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a jiya bai sani ba, yau kuma sai ka ga ya sani. Shi yasa za a sha zuwa a zo a tambaye shi, sai ce ban sani ba. Amma an jima aka dawo sai ce yanzu na sani, Allah ya gaya mu. To shine Allah ya ce wa in kunta min qablihi la minal ghafilin. Da kafin a saukar maka da wannan sura baka san komai ba akan kissar Annabi Yusuf. Duk yadda aka titsiya ka aka ce ka faɗa, ba za ka iya faɗa ba, sai Allah ne ya sanar da kai. Shi yasa yana daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ya goranta wa Annabi sallallahu alaihi wasallama na ni'imarsa gare shi, wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ya ce ya sanar da kai abin da da baka sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama Baya karatu, baya rubutu, amma ta hanyar abin da Allah ya sanashe shi daga Alƙur'ani sai zama babban malamin da ya ƙere kowa wajen ilimi. Alhali da kafin a fara masa wahayi shi bai san komai ba, ma kunta tadri mal kitab, baka san komai ba akan littafi, walal iman, baka san komai ba akan imani, walakin ja'alnahu nuran, sai gashi mun sa shi ya zama haske gare ka, nahdi bihi man nasha'u min ibadina, da shi muke shirye da duk wanda muka so daga cikin bayinmu. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kai kana shiryewa ne zuwa ga tafarki madaidaici, siratul lahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard, tafarkin Allah wanda Allah shine ke da sama da ƙasa da abin da ke cikin su. Ala ila Allahi tasirul umur, Allah ya ce zuwa ga Allah ne dukan al'amura suke komawa. To a nan Allah ya ce mu ne muke baka mafi kyan labari, ashe za a shiga labari kenan. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce labarinsa shi ya fi kyau. A cikin wannan sura za mu fara gane ma'anar yadda ƙissa da Allah ke bayarwa take zama mafi kyau. Wannan ƙissa da za mu fara daga kan ayar da za ta zo a gaba har zuwa aya ta 101. Idan ka haɗa waɗannan ayoyi da suke kusan aya 100 cif, za ka samu Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari ne guda. Amma Allah sai labarin turmi-turmi, episode episode, sannan kuma faifayi faifayi. Yadda za ka gane yadda zaƙin Alƙur'ani yake a wajen labarin da yadda Allah ya tsara wannan labari na ahsanul ƙasas a cikin wannan sura, shine yadda Allah ya sa fayafayen labarin Annabi Yusuf a cikin faifayi guda 10, kamar yadda suke cikin aya 100 ɗin nan. To kusan kowane daki kashi-kashi in ka kasa aya 10 10 10 misali, ko kuma waɗansu sun fi aya 10, amma by average sai ka ce kowane daki yana iya ɗaukan aya 10 misali. Haka Allah ya rarraba wannan labari har zuwa ƙarshensa, kuma ya fara ne tun daga yarintar Annabi Yusuf har zuwa rasuwarsa. Yanzu kafin mu shiga cikin yadda labarin yake, ya kamata mu ji daki-dakin yadda Allah ya jera wannan labarin, mu yi samarin wannan surar, sai gobe kuma Allah kai mu sai a fara labari daga farko. Samarin wannan sura da kuma wannan labari shine Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe faifayin farko akan Annabi Yusuf da iyayensa, faifayi na biyu Annabi Yusuf da ‘yan uwansa, faifayi na uku Annabi Yusuf da matar Al'aziz, faifayi na huɗu Annabi Yusuf da sauran matan gari, faifayi na biyar Annabi Yusuf da ma'abotan zama a cikin kurkuku, faifayi na biyar Annabi Yusuf da sarki, na shida kenan Annabi Yusuf da sarki, na bakwai Annabi Yusuf da mulki bayan mulki ya dawo hannunsa, na takwas Annabi Yusuf da shi da kansa da irin baiwar da Allah ya masa, irin ta gudanar da al'amura da kuma hazaƙar da Allah ya bashi wajen tsara yadda al'amuransa za su tafi daidai. Sannan na tara shine Annabi Yusuf da shi da waɗanda suka yi masa ba daidai ba. Sannan abu na ƙarshe shine Annabi Yusuf da Ubangijinsa. Allah ma gyara murya ka shiga Alƙur'ani. Me Allah ya ce dangane da Annabi Yusuf da iyayensa?
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا، إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Ja mu je.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك ويتم نعمته على
Wa yutimmu ni'matahu alayk.
ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم.
Wannan shi ne yadda ta kaya tsakaninsa da mahaifinsa. Saura mu je faifayi na biyu tsakaninsa da iyayensa. Mai Allah da shi da ƴan uwansa. Mai Allah ya ce? Laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi.
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Ya dai? Qala qa'ilun minhum la taqtulu Yusuf.
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
To tunda ƴan uwa sun gagara, je ka wajen matan nan. Wa qala alladhi sharahu min Misra limra'atihi.
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Me faru?
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
Je ka turmi na gaba. Wa qala niswatun fil Madina.
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
Turmi na biyar, wa dakhala ma'ahu sijna fatayan.
ودخل معه السجن فتيان. قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب. ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان.
Turmi na gaba da sarki, wa qala al maliku inni ara sab'a baqaratin siman.
وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
Turmi na gaba. Qala ja'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim.
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين.
Sai mai wala ajrul akhirati khairul lil ladina amanu wa kanu yattaqun.
ولأجر الآخرة خير
Wala ajrul akhirati khairul lil ladina amanu.
ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون.
Je ka turmi na gaba tare da zaka'in Annabi Yusuf alaihi salam tun daga walamma dakhalu ala Yusufa awa ilaihi akha.
ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون. فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟ قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم.
Turmi na kusan ƙarshe shine yafiya irin na Annabi Yusuf tun daga qalu a innaka la'anta Yusuf.
قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Yusuf tare da Ubangijinsa. Qala ma'adallah innahu rabbi ahsana mathwaya.
قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
Qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi.
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
Me ya faɗa a ƙarshe ne? Rabbi qad ataitani min al-mulk.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت ولي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Wannan shine kaɗan daga cikin abin da ke nuna mana daɗin Alƙur'ani. Shi yasa Allah ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas. Kai daga jin waɗannan labarai da Allah ke labartawa, tun baka san fassarar su ba, kaji yana jan hankalinka, yana wato sa ka kana jin shauƙin Alƙur'ani da daɗin labarin tun baka san fassararsa ba. Wannan shi yasa Allah ya kira shi ahsanul Qasas. Idan muka bi labarin nan ɗaya bayan ɗaya, daki-daki, in Allah ya yarda za mu ji da yawa daga cikin abubuwan da suke tabbatar mana da cewa babu wani labari da zaka ji kamar labarin da Ubangiji ya baka da kansa. Sannan kuma za mu kwashi fa'idoji masu yawa waɗanda za su shirya da mu a al'amura na addini da kuma rayuwa. Sannan kuma a cikin waɗannan labarai da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu su kyauta, za mu ji abubuwa da yawa da za su karantar da mu yadda rayuwarmu za ta iya yin haske ta yi kyau idan mun ɗauki annabawan Allah a matsayin role models. Wato mu gane dukkan labarai da Allah ke bayarwa a cikin Alkur'ani ba manufarsu ita ce a ji daɗin kaɗai ba. Duk da cewa ya ce ahsanul Qasas, mafi daɗin labari, mafi kyan labari, ba shine kaɗai ka ji daɗin ya ƙare ba. A'a, wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusul ma nuthabbitu bihi fu'adak. Allah ce muna baka labaran annabawa ne saboda mu tabbatar da zuciyarka akan addini. A can gaba Allah zai gaya mana laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ce a cikin labaran annabawa akwai abun ɗaukan izina da abun koyin misali ga dukkan waɗanda suke da hankali. Idan muna da hankali, abubuwan da Allah ya gaya mana Alƙur'ani na labarin da ba mu muka tambaya ba, ba mu muka nema ba, amma saboda Allah ya haskaka mana rayuwarmu, shi yasa Allah yake san mana abun da ya dace da mu na daga labaran annabawan farko, domin saboda mu tabbata akan addini. Ya ku ƴan uwana, kamar yadda na faɗa jiya ne, babu wani abu mai ƙayatarwa a wurin samari kamar addini wallahi. Babu abin da zai karɓe ka, ya karɓi rayuwarka kamar addini. A daidai wannan lokaci da kake cikin samartaka, ka rinka tunawa a cikin irin waɗannan shekaru naka a yanzu, an taɓa samun wani cikin annabawan Allah da yake daidai irin wannan shekarun, amma shi ya fi ka komi, amma a cikin wahala yake, bai rabu da addini ba. Kai kuma yanzu baka cikin wani tsanani, baka cikin wata wahala, baka cikin tasku na rayuwa, kana samu ka ci ka sha daidai gwargwado, kana samun suturar da zaka sa, kana cikin lafiyarka, ba wani wanda ya tsangwame ka ballantana a ce na neman ranka. Me zai sa ba za ka bauta wa Allah ba? Me yasa ba za ka ɗauki wancan annabi a matsayin role model ɗinka ba? Ku sani ya ƴan uwana, annabawan Allah su ne role models a wurin dukkan musulmi. Kuma babu wani abin da za ka yi na wayewa kamar kai koyi da annabin Allah. Kowanne ne daga cikin annabawan Allah dukkansu ula'ika alladhina hadahumullah fa bihudahu muqtadi. Allah ce dukkansu Allah ya shiryar da su, kowanne ka ɗauki shiryar da take tare da shi, kai ma ka shiryu za ka samu shirya. To ballantana kuma farin jakada shugaban manzanni shine Allah ya ba mu, annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda ya bari aka bar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama aka tafi da shi babu shi, wallahi yayi asara. Kuma duk wanda ya riki manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin abun koyi, a matsayin abun da ke bashi sha'awa a rayuwa, wallahi wannan yayi babban rabo. Allah ka haɗa mu da annabawan Allah ƙarƙashin jagorancin Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka sa mu yi rayuwa wanda za mu yi koyi da annabawa kuma mu yi alfahari da rayuwarsu. Ka amfanar da mu da abin da ke cikin wannan sura da dukan ayoyin Alkur'ani. Ka gafarta mana kurakuranmu, ka daidaita mana abubuwan da muke aikatawa na al'amuran addini da rayuwa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.